أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna cikin suratul Ra'adi. Idan al'umma ba su manta ba, muna bayani ne akan wato tauhidi na Allah, shine Allah shi ɗaya ne. Kan nan kuma na biyu, girman Allah ta hanyar yin kallo zuwa ga girman ayyukan Allah tabaraka wa ta'ala. Tunda Allah ɗan adam baya iya ganin sa, amma muna iya ganin ayyukan Allah tabaraka wa ta'ala. Ko baka ga Allah ba, ya kamata a ce ka yadda akwai Allah, domin ayyukan Allah na tare da kai, kai kanka aikin Allah ne. Shi yasa aka ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Idan baka yarda da Allah ba, ka kalli kanka mana, ka duba irin halittar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma, ka kalli dabbobi da suke ɗamfare da kai. Shi yasa Allah yake cewa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ka dan adam kai kallo mana zuwa ga raƙumin da aka halicce shi. To kaga bayan kai din ma sai aka ce ka kalli dabbar da kake amfana da ita. Raƙumi dabba ne da kake hawa, kuma haka yanka ka ci, kuma kana amfana da ita a hanyoyi masu yawa. To ita kuma halitta ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. To sai aka ce ita ma ka kalle ta, domin ita ma wata irin halitta ce da take nuni akan wanda ya halicce ta lallai girmansa ya kai girma. Shine azama ta Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala. Azimin ne Allah, kabirin ne Allah, mai girma ne. Wayannan abubuwan shi ke taimakawa ɗan adam ya fahimci Allah kaɗai za a bautawa. Da yawa daga cikinmu muna da'awar muna bautar Allah, amma ba mu san Allah ba. Idan kuma kana bautawa abin da baka sani ba, to yadda kake bauta masa akwai na ƙasa a cikinsa. Domin duk abin da kake tsoro ya kamata ka san me yasa yake baka tsoro. Duk abin da kake girmamawa ya kamata ka san me yasa kake girmama shi. Ba wai zaɓi ne naka ba. Shi yasa idan zaɓin ka ne kawai ka girmama abu, to wannan zaɓi ne naka ka girmama. Ran da ka ga baka dama ba sai ka ce ba za ka yi ba. Amma idan ya cancanci girmamawa, to ko kana so ko baka so, ka san ya cancanci girmamawa. Abin tsoro sunansa abin tsoro duk inda ka gan shi, domin ya tattaru wasu abebaɗe da yake baka tsoro ɗin, kuma ka san ya isa ya baka tsoro. To Allah tabaraka wa ta'ala da ke cewa yuhadhirukumullahu nafsahu, yana tsoratar da ku shi kansa. To kaga shi Allah abin tsoro ne, kuma shi Allah kuma abin ƙauna ne. Shi kaɗai ne yake haɗa komai kuma ya zama akan daidai. Shi yasa ya kira kansa al'awwal, ya kira kansa al'akhir, ya kira kansa al-zahir, ya kira kansa al-batin. Shi kaɗai ya ce shi ne farko kuma shi ne na ƙarshe. Mai risala ke cewa laysa li awwaliyatihi ibtida, amma farkon Allah bai da fari, shi kuma ƙarshensa ba shi da ƙarewa. Ya ce da kai kuma shi yake a zahiri ƙarara, duk da zahirin Allah da yake bayyana ba ganinsa kake ba. Ya kuma ce shi kuma yake a baɗin, kuma dukkanin abin daidai ne. Ai kai ka san sai Allah. Inda mutum ne ya faɗi haka sai mu ce akar maka Allah baka isa ba, amma tun da Allah ne sunansa Allah. Shi yasa duk yadda tunaninka ya baka akan wani ƙarfi, to shi ƙarfin Allah ya wuce haka. Idan kana tunanin girma, girman Allah ya wuce haka. Idan kana tunanin iko, iko na Allah ya wuce haka. Shi yasa wanda ya jahilci Ubangiji sai ya ce Allah na da ɗa, shi kuma ɗa na ƙasa. Duk wanda kaga ya haihu ƙarewa zai yi. Shi yasa muna haihuwa ne don za mu ƙare wata rana. Idan muka ƙare sai wa'annan 'ya'yan su ci gaba da wanzuwa. Duk mutumin da kaga an ce da kai yana da sahiba mata, bai da nutsuwa ne, yana buƙatar wanda za ta taimaka masa a rayuwarsa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewar wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum min azwajan, sai ya ce me? Litaskunu ilaiha. Dan adam yana buƙatar nutsuwa ne. Wannan nutsuwar ita ka rasa, shi aka ce ga mace dan ka samu nutsuwa. Sai Allah ya ce ya halatta maka mace li yaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa. To shi kuma Allah me yake buƙata? Shi yasa Allah ya ce lam takul lahu sahiba, ba shi da mata dan bai rasa wannan abin ba. Kuma Allah ba shi da ɗa, domin shi Allah baya ƙarewa. To da haka balle a zo a ce wata ran in ya ƙare ɗan ya ɗauka, ba zai yiwu ba. To shi yasa shi Allah yana nan a Allah, kuma haka zaka fahimce shi a Allah.
To daga lokacin da ka fahimci Allah, Allah in kana bauta masa mala ba sai an faɗa maka wa kake bauta ba. Idan ka ɗaga hannu ka ce Allahu akbar, ka san wa kake nufi da Allah. In kuma aka ce Allah ya isa, sai ka ji gabanka ya faɗi. In aka ce za a kai ƙararka zuwa wurin Allah, wallahi sai hankalinka ya tashi, domin ka san wa ake so a kai ƙararka zuwa gare shi. Amma wanda bai san Allah ba zai ma abu ya ce da kai kamar Allah ya isa koda guda dubu ce, saboda bai san Ubangiji ba. Da ya san Ubangiji ba zai faɗi wannan kalmar ba. Amma wanda ya san Allah, a ce za a kai ƙara gurin Allah nashi, zai ce da kai don Allah ka yafe masa, saboda ya san girman Allah kuma ya san waye shi. Daga cikin ayyukan Allah a duniya shine Allah yake faɗa mana wani abu a nan wanda za mu karanta, wanda da ni da kai mu duba mu gani, mu ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana a matsayinsa na Allah, kuma wanda yake mana nuni akan cewa shi Allah fa ya cancanci zama Allah. Ba wai ana buƙatar mu ce haka ba, eh, ba kuma na buƙatar mu ce a'a ba. Ko ka ce eh ko ka ce a'a, Allah yana nan a Allah. Shi yasa eh ɗinka baya mai da shi Allah, a'a ɗinka ma baya kawar da shi ya kasance Allah. Yana nan a Allahnsa, ko ka bauta masa ko ka bauta masa. Cikin ayyukan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa cikin Alƙur'ani, ba'ada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah ke cewa huwa allazi maddal arda.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa huwa allazi maddal arda, Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa. Wannan ƙasar da muke kanta a yau, Allah ne ya shimfiɗa ta. Bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake khalaqaha, kuma Allah shine wanda yake faɗaraha. Shi ya ƙirƙire ta, shi ya halicce ta, shi ya tsara ta, shi ya shimfiɗa ta. Daga wannan ƙasar Allah ya halicce mu. Minha, Allah ya ce khalaqnakum, daga ita muka halicce ku. Ƙasar da kake takawa, Allah ce daga nan ya halicce ka kai wannan ƙasar. Kuma za ka yi mamaki ya aka yi kai kuma in aka ɗanɗana ka ba a jin ɗanɗanon ƙasar, saboda Allah sunansa Allah ai. Ya ce daga nan ya halicce ka. Wa fi hannu idukum, ciki za mu mayar da ku. Wa min ha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasar za a ƙara fito da ku. Kenan ɗan adam duk wani abu nashi ƙasa ne. Shi yasa ɗan adam wajen tsarki sai aka ce ya amfani da ruwa, don yana buƙatar ruwa don rayuwa. Waje alna min alma kulla shay'in mai hayy, kowane abu na rayuwa saboda ruwa ɗin. Ruwan ne yake taimakawa ɗan adam. Idan ɗan adam ya rasa tsarki da ruwa, ya zama babu ruwan, sai aka ce ya amfani da turɓaya. Inda za a barka a tunaninka sai ka ce ya za a iya ce yi tsarki da turɓaya, sai aka ce ita ce halittar taka. Da haka kana buƙatar tafiye da komai, babu wani abu da yake tare da kai in ba turɓayan ba. To wannan turɓayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta, kuma daga ciki ne ya halarci ɗan adam. Ba wai ba zai iya halittar ɗan adam daga wani abu daban ba, amma saboda shi Allah alimun Hakim ne, yana da ilimi ba irin ilimin ka ba, kuma Allah hakimun ne, yana da hikima cikin al'amuransa. To da haka shi cikin hikimar Allah sai ya halicce ka da ƙasa, kuma ya ce zai dawo da kai ya aje ka a doron ƙasa domin ka samu rayuwa. Mala'iku suka ce su suka fi cancanta, don ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa. In aka ci dubu khalifa a turance a ce ambasado, aka ce za a turo ambasado a doron ƙasa, ai wannan mukami ne da kowa na so a bashi. Mala'iku suka ce a'a, mu muka fi cancanta. Sai aka ce a'a, ba ku da ilimin zaman duniyar, shi dan adam zan karantar da shi abin da ba ku sani ba. Ƙarshe Allah ya karantar da Annabi Adamu komai, suka fahimta kuma suka miƙa wuya zuwa ga Allah. Annabi Adam daga ƙasa yake, aka halicce shi, kuma aka kawo shi doron ƙasan wannan domin ya iya rayuwa a cikinta. Kannan babu wata dabba da Allah ya halitta a duniya face an halicce ta domin shi Annabi Adam da zuriyarsa ne. Shi yasa Allah tabaraka wa ke cewa khalaqa lakum ma fil ardi ne jami'an, abin da ke doron ƙasa duk dan ku aka halicce su. Kuma ɗan adam yana buƙatar su dan ya rayu. Shi yasa maciji an halicce shi ne dan kai, duk da yana saran ka ka mutu.
Amma kuma kana da buƙatarsa, akwai amfanin da zai ma in kana da ilimi haka ka fahimta. Sauro mun tsane shi, in ba ka karye sai a ce fingi fingi mai ramar keta. Babu wanda yake son sauro, amma yana da amfani ga ɗan adam, domin Allah ce na halicce shi ne dan kai. Ashe kenan babu wata halitta da wacce kake ƙauna da wacce kake tunanin baka ƙaunarta, ga baki ɗaya halittarsa an yi ne domin su maka hidima. In muka ce da ku hidima, shine ta hanyar ilimi ka fahimci dabbar ya amfane ka, ko kuma ta hanyar zahiri ka fahimci dabbar ta maka amfani. Akwai wanda muke yankawa mu ci, wannan alheri ne gare mu. Kada ku manta shi ma halittar Allah ne, yana da rai, yana da son rayuwa, amma Allah Ubangiji ya ce mu yanka mu ci, kuma sai mu yanka sai mu ci, kuma sai mu samu lada, kuma ba za a kama mu da laifin mun yi kisan kai ba, domin shi Allah sunansa Allah. Cikin ƙaunar da shi yake mana sai Allah ya ce mai haka. To shine Allah ya turo mu cikin wannan doron ƙasar da muke kallo. Doron ƙasar wata irin ƙasa ce, Allah Ubangiji ya san me yake cikinta, domin Allah yake cewa wa qaddara fiha me aqwataha. Duk abin da ɗan adam yake buƙata a doron ƙasa sai da Allah ya kaddara ta, musamman na abin da zaka ci, abin da zaka sha, abin da zaka yi tufafi. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum me warisha. Tufafin da aka saukan muku da shi ai ba saukowa yake daga sama ba, wani irin tufafi ne wanda ƙasa ce take ɓuɓɓugar da shi, ko kuma abin da zai samar da tufafin ya tarar ƙasa yake ci domin ya samu rayuwa, ko kuma abin da ƙasar ya ɓuɓɓugar yake samun rayuwa, sai a saƙa, sai ɗan adam ya sanya ta a ƙasar nan dai. To ɗan adam da ya san me ake kira ƙasa ya san amfaninta. Tsirrai da komai daga cikinta suke fitowa, gidajenmu a cikinta muke. Kan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ya sanya subulan fijaja, ga ta farkoki hanyoyi a ciki, inda Allah ya so ƙasar sai ya dunkule ta, sai ya zama ɗan adam an masa iyaka a duniyar. Amma duk girman duniya ba a yi wa ɗan adam iyaka ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore wa ɗan adam ƙasa, ya kuma hore masa ruwa. A cikin ƙasan yana tafiya, a cikin ruwan kuma yana tafiya, kuma dukkaninsa cikin al'arda take. Ɗan adam zai je duk inda yake so ya tafi, inda lam takunu bi balighihi illa bi shiqqil anfusi. Inda an barka da karan kanka wallahi sai kayi wahala kafin ka kai. Sai ka tara an samu maka da wasu abubuwa, ko jirgin ruwa, ko jirgin sama, ko jirgin ƙasa, ko kuma wasu abubuwa waɗanda za a halicce su nan gaba amma baka san su yanzu ba, wanda suke taimaka ɗan adam don ya samu rayuwa. Ƙasan nan dai jama'a kada ku manta, duk wannan aikin waye? Aikin Allah ne. Wannan Allah kuma shi muke bautawa. Allah yake cewa wa huwa allazi maddal arda. Allah tabaraka yake cewa shine dai wanda ya shimfiɗa ƙasa, waje ala kuma Allah ya sanya fiha a cikin ta rawasiya. Rawasiya shine manya-manyan jibal, bi ma'ana duwar watsu manya-manya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a doron ƙasa. To kenan kaga ɗan adam sai ya fahimci me yasa aka sanya kuma wa'annan duwatsun. Duwatsun shi ma sunfi ne na ƙasa, shi yasa ana yin taimama da shi. Kun san shi taimama ana yin shi da dukkanin ajza'il ardi ne, dukkanin abin da yake wato ajza'il ardi ne da su ake yi. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai wani ko ya toshe wani ne? To ya toshe wani na so ya fita. A ce nambar Abuja ce, Honda Accord RSH ko 286 DP. Akwai kuma Buwari ne ko 436 ne GB Peugeot 206. Wannan akwai Honda Accord, akwai kuma Peugeot 206. Nambar Buwari 436 GB na Peugeot 206 kenan. Majan nambar Karshi 286 DP, ita kuma Honda Accord. Da Allah idan mutum na da shi sai ya gane. Ya yi ƙoƙari, ni in ka faɗa min wannan ni ban san lambar mota ta ba. Ban san ta ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagoranci. Nan gurin shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa mana ke ciwar shi doron ƙasan Allah ke cewa waje ala fiha rawasiya, sai ya sanya manya-manyan duwar wasu, su muke kira rawasi, duwar wasu waɗannan manya-manyan mountain muke kiransu.
Jibal manya-manya. Wallahi Allah akwai dalili. Allah ya ce an tami da biku, domin kada ta rinka karkacewa da ku. Ashe ke da ita kanta ƙasa da kake ta kallo, inda ba a sanya duwatsu ba za ta zan ba ta da nauyi, to ba za ta zauna ba. Amma fa ku gane, Allah kuma in ya ga dama ba sai an sa dutsen ba, amma kuma sai ya ce a sa, sai kuma ya sa, kuma sai ya gaya ma ɗan adam cewar na sa maka dutsen saboda ita ƙasar kar ta girgije da ku, domin ta samu ta daidaita. Wannan ilimin amfanin kai ba amfanin Allah ba ne. Za ka kai ake faɗawa ka koyi wani abu, domin ita duniyar rayuwa a cikinta sai da ilimi. Shi yasa mala'iku duk da abin da suka sani, aka ce da su su faɗi komai na abin da ya danganci sunaye, suka ce wallahi ba su sani ba. Amma Annabi Adamu Allah ya koya masa, sai ya ce da mala'iku, ban gaya muku ba na sa abin da ba ku sani ba? Shi rayuwa a duniya da ilimi ake yin ta. Wasu abubuwa an kaga Allah na faɗa maka kawai dan kai ne, amma ba dan ya gagara Allah ba. Allah ya halicci sammai da ƙasai da komai da komai, Allah ya halicce su cikin kwana guda 6, kuma ya ce wa ma masana min lugubin, ba fa gajiya maka ba. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haka, amma kuma ya gaya maka shi fa al'amarinsa in yana buƙata komai zai ce da shi kasance ne, sai abin ya kasance. To kuma sai aka ɗauki kwana 6 ko ƙidayar duniya ko kuma ƙidaya gurin Ubangiji, ana halittar waɗannan abubuwa. Ba su gagara Allah ya yi su a cikin tsarfata ainin ba, ko kuma abin da yake ƙasa da haka. Amma kai ɗan adam ake bawa labari, domin ana so a karantar da kai zaman duniya na ka bi abubuwa a hankali. Da haka akwai kuma wasu ilimi da ake iya ɗaukowa ta gurin. Duk dai abin da kake kakka ɗauka fa Allah Tabaraka wa ta'ala akwai abin da ba zai iya yi ba. Babu abin da Allah ba zai iya yi ba. Kuma wannan shi muke faɗa ne muka ce shi ne Allah. To da haka wayannan manya-manyan duwatsu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kafe duniya da su suna nan. Wayannan duwatsu su ne suke kafa a duniya, kuma ya sa duniyar ba ta girgijewa da mu. Inda babu su sai ta girgije. Shi yasa a matsayin ɗan adam kar ka zo wayannan duwatsun kai kuma ka zo kana ta farfasa su. Idan ka dinka farfasa su, girgizar ƙasa za ta yawaita. Masu ilimi sun san da wannan. To da haka duwar waɗin ma iri-iri ne. Akwai judadun, akwai bizun, akwai humur, akwai garabi busud. Duk Ƙur'ani ya mana bayanin su. Wato duwar watsin iri-iri ne, wasu baƙaƙe ne, wasu farare ne, wasu kamar marmara suke, wasu za ka gansu da kauri, kuma duk Allah Tabaraka wa ta'ala shimfiɗa ta a doron ƙasan wallahi da dalili. Kai ake so a taimakawa, kai ake so rayuwarka ta yi sauƙi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai halicce ka ka zo wannan doron ƙasan ka rayu. Idan ba kai ba, in an kawo wani abu da bai da ilimin ka ba zai iya rayuwa a cikinta ba. To haka ma a wannan duniyar, in ka zan jahili, rayuwa a duniyar wahala za ta baka. Sai dai ka ƙare kana ta zage-zage, sai dai ka ta tsine-tsine. Ƙarshen ta ka gama tsinuwa sai ka tsinewa kanka. Ka san matsalar ka? Jahilci. Duk da ku gane, Allahu ya basidu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shi kuma arziki Allah na shimfiɗa ta ga wanda ya so kuma ya kuntata wanda ya so. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama, duk ilimin ka sai ka talauci. Sai dai talaucin mai ilimi na da bambanci da talaucin jahili. Talaucin mai ilimi yakan miƙa al'amarinsa ga Allah, kuma za ka tarar yana cikin nutsuwa, duk da cewa talauci tashin hankali ne. Allah ya raba mu da ita. To haka kuma hatta dukiyar mai ilimi za ka tarar ta bambanta da dukiyar jahili. Jahili duk dukiyarsa wahala take bashi, saboda ga dukiyar amma bai san yadda zai more ta ba. Shi kuma mai ilimi za ka tarar dukiyarsa ya san yadda zai more ta, amma kuma Allah ya ba mu ilimi mai amfani. To Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ja'ala fiha rawasiya, sai ya sanya rawasiya a ciki, wa anhara, kuma sai ya sanya ƙoramu. Wannan ƙoramun shine ruwan da muke samu mu sha. Akwai kuma teku wanda shi ma gashi a cikin ruwan muna kallanta, a duniya muna kallanta. Wannan tekun tana da amfani wanda har ƙasa in ba ta da shi wallahi sai ga ta shiga uku. Dan adam yana buƙatar ta domin Allah na tafiyar da mu a cikin ta. Daga cikin wannan tekun ne muke tafiya da kaya masu nauyin gaske, ake motsa dukiya daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren, muke kuma motsa kayan amfani daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren. Kuma cikin wannan tekun ne Allah ya hore. Duk da idan mutum ya tsunduma a ciki fadawa zai yi, shi kenan ya halaka. Amma sai a ɗauko kayayyaki masu ɗimbin yawa da ilimi na Ubangiji, sai ka tara a hau kanta kuma sai a rinka tafiya.
Allah ya ce wannan tafiyar da kake yi, ka yi addu'a, don kar ka ɗauka kawai saboda jirgin ne kaɗai da ka ƙera yake tafiya. Idan Allah ya so iya sha, in ji Allah ya ce yuskinin riha, sai iskar sai ta tsaya. Idan ta tsaya kuma shi kenan, fa yazlan rawaki da ala zahari, wallahi jirgin ruwan ka sai dai ya tsaya dan bai isa ya tafi ba. Ashe kenan jirgin ruwan yana buƙatar iska kafin ya samu rayuwar tafiya. Kan nan kana tafiya kuma ka ce ƙalar wa ƙalar ka bufiha bismillahi me mujriha wa mursaha. Ka gane cewar da sunan Allah take gudana, kuma da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala take tafiya. Kada ka ɗauka wannan injin ne. Haka ma idan kana da inji ko kana da mota ko kana da wani abu, kar ka ɗauka mujiradin ƙarfin injin ka ne. Wallahi Allah ne ya ƙyale ka, kuma kana tafiya ne da sunan Allah. Wanda motarsa ta fita ka kyau sai kaga ta mutu a hanya, kai kuma za ka samu wata mota hayaki take daga nan sai ta kai Legas. Ai ta mamakin yadda aka yi ta kai. Amma ku gane al'amarin Allah ne, shi Allah shi yake komai. Wanda ya san Ubangiji duk abin da yake sai ya ce Allah, kuma in zai fara abu sai ya ce bismillah. Me yake nufi da bismillah? Shine zan fara abin ne da sunan Allah. Kenan Allah na fawwala maka komai, ba ni da wayo, ba ni da ƙarfi. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Yanzu ka yarda babu wani ƙarfi, ka yarda kuma baka da wayo. Wanda yake da wayo da ƙwarewa shine Allah, wanda yake da ƙarfi shine Allah. Ni kuma ban san komai ba Allah, amma na san ka kuma na zo gurinka. Allah ka tafi min da al'amari na. Wannan shine abin da ɗan adam ya kamata ya fahimta. Ita ce ma'anar alaysallahu bi kafin abda, Allah bai isa bawansa ba ne. Daga lokacin da bawa ya yarda da haka, to sai ka tarar ya tafi akan daidai, shi kuma rayuwarsa ta tafi akan alhamdulillahi rabbil alamin. Ita muke faɗa. Allah yake cewa ya sanya ƙoramu ya kuma sanya teku a cikin wannan ruwa, wannan ƙasar tamu da muke ciki. Wallahi ga ƙorama wanda a cikinta muna sha, kuma muna shayar da dabbobinmu, muna kuma shayar da itatuwa, ba kuma ruwa muna tafiya a ciki ba mu nitsewa, tana amfanar mu. Muna kallon abubuwa da dama kai a cikin tekun. Wa min kullin ta'kuluna lahman tariya wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha. Cikin tekun Allah bai ban mu haka kawai ba, sai ya sanya kifayen da sun fi yawan mutanen duniya. Wasu kifaye ba su wuce 'yan kaɗan ba, sai su haifi yawan kifayen da sun fi yawan mutanen duniya. A nan cikin kifin, a nan ɗan adam ya shiga cikin tekun ya ɗebo su kuma ya yanka ya ci, ko su yi mushe ya ci. An ce huwa ɗahuru ma'uhu alhillu mai tatuhu, ruwansa mai tsarki ne. Idan tekun ya mushe, mushen ma aka ce a ci, babu komai, Allah ya halatta maka shi. To da haka wannan gurin Allah ya ce ku fito da abinci ku ci. Ɗan adam zai iya rayuwa a teku, ya rayu yana cin kifi, kuma wannan kifin shi ma bawan Allah ne, kuma shi ma Allah na san sa, kuma baya so ya mutu. Amma Allah Ubangiji ya maka izina kai ɗan adam, ya ce ka yanka shi ko ka buge shi ko ka kama shi ka ci. Shi yasa in zaka ci abinci aka ce ka ce ne Bismillahir rahmanir rahim. Wannan bismillah tana taimaka maka, kana ci ne da suna Allah. Allah ba mugunta nake yi ba, Allah ba so nake in cutar da wani ba, amma zan ci ne da sunanka. Sai Allah ya baka kariya, sai kuma Allah ya tsare ka. Shi yasa duk inda muke a duniya kada mu manta da wannan kalmar. Wannan teku Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta, gata nan muna kallon ta iya ganinta. Wallahi Allah ya yi ta ne don mu, wanda ya yi ta kuma shine Allah. Baka tambaya kanka ina aka samu wannan ruwa, ruwan teku ina aka same shi, ya aka yi teku cike da ruwa, ya aka yi ruwan ya cika. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, ai sai tekun ya kafe, sai ya zama babu ruwa a ciki. Amma kuma gashi akwai ruwa a ciki, kuma a cikin doron ƙasa yake. Kuma an ce duniyar ma tana mulmula a mulmula take. Wal arda ba'da zalika me dahaha, ga yanda take, amma kuma duk da haka ruwan baya zubewa, domin al'amarin Allah ne. Ina fata an fahimta. Don haka wannan shine shi yasa al'arshin Allah ma ai akan ruwa yake. Kuma ku duba al'arshin Allah kuma yana sama.
Aka ce wa kana arshuhu alal me ma'i, al'arshin Allah akan ruwa yake. Ruwan ai ba zubi yake muna kallon sa ba. Saman nan tana ɗaukar ruwa, ta ɗauki hadari mai nauyin gaske, kuma sai Allah ya shayar da ku ruwan bi kadarin daidai gwargwado. Idan Allah ya so sai ya zubo da shi gaba ɗaya, duk sai al'umma su tafi. Amma sai aka sauwaƙa ɗan adam, ana sauka masa da ruwan ɗaya bayan ɗaya dan ɗan adam ya samu rayuwa. Duk da haka ɗan adam ya kasa cewa alhamdulillah. Shi yasa aka buga maka misali a lokuta da dama. Akwai Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, lokacinsa kun ga abin da ya faru, sai aka yi ruwan tufana, sai aka ruwan sama, aka yi na ƙasa, faltaqal ma'u ala amrin mai qad qudir, sai ruwan ya haɗe, sai al'umma suka halaka, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya tseratar. Idan Allah ya so fa zai iya mana haka, amma sai Allah ya ƙyale mu. Duk da muna yin kwama calar, sai Allah ya ƙyale mu, saboda Allah zai iya halaka mu, zai iya komai, amma kuma ya ba mu dama mu tuba. Yau ga mu a duniya, ga mu kuma cikin duniyar da Allah ne ya halicce ta, ba mu iya fita daga cikinta. Duk ƙarfinka baka isa ka bar wannan duniyar ba, a ciki za ka rayu. Haka Allah ya gaya Annabi Adamu, fi ha ta hayawan, a ciki za ku rayu, wa fi ha ne ta mutu, a ciki za ku mutu. Dan adam zai rayu a cikinta, a ciki kuma zai mutu, kuma a ciki za a fitar da ita. Ranar kiyama sai a canza ƙasar. Allah ya ce ranar da za a yi tabdili na al'ard, sai a canza ta, sai kuma a zuwa ɗan adam da kayan hisabi, a yi ɗunka yi masa lissafi ɗaya bayan ɗaya. Allah ya sa ba ma cikin wayannan, wasu kuma a rufa masa asiri, muna fatan muna cikin su. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana a nan gure, yake cewa akwai anharan da kuma teku, wa min kulli samarat, da kuma dukkanin 'ya'yan itace. Idan ka ce za ka duba 'ya'yan itace, malam, ba su ƙirgu ba, ba za su ƙirgu ba. Abin da ake ci ba za su ƙirgu ba. Wallahi akwai abin da kai kake kallon sa nan ba abinci ba ne, sai ka ji wani gari ka ga ashe abinci ne. Akwai ganyen da kake kallon wannan ganye kamar cutarwa zai, in ka je wani gari sai ka tarar da shi ake tunƙawo. Akwai abin da kake ci, in ka je wani gari sai ka tarar shi kuma ba a cin sa. Kuma kun san duk a ina ne? A duniya guda ɗaya, kuma a halittar da Allah ya halicce su. Akwai abin da kake ci nan lafiya lau, wallahi wani in ya ci shi ya zama masa guba. Kuma haka Allah ya abubuwansa, ‘ya'yan itace masu ɗumbin yawa. Kuma kun sai ‘ya'yan itacen suka fito a cikin duniyar nan, a wannan ƙasar ‘ya'yan itacen suka fito, ba a wani guri daban ba. Kenan suna nan a cikin duniyar nan ‘ya'yan itacen suka fito. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa ɗan adam ita, shine min kulli samarati, daga kowane irin ɗan itace. Wala kuma baban shi haka ba. Allah yake cewa ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Kowane ɗan itace da kake kallo kuma sai aka sanya shi sinfi ne guda biyu, namijinsa ne da kuma macensa. Babu wani ɗan itace a duniya face yana da ɓangaren namiji a jikinsa da kuma ɓangaren mai mace. Kai ma kana da ɓangaren namiji, kana kuma da ɓangaren mai mace. Duk da kai namijinka da macenka a dare suke, wancan daban kuma wannan daban, sai su zo su haɗu, sai kuma su samar da mutum da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Su kuma ya itacen za ka samu wasu akan iya samun ɗan itace namiji, wani kuma mace. Za ka tarar namijin baya aya, macen kuma ba ta aya ta kaɗai, sai an haɗa. Wani kuma idan aka haɗa auren shi kenan, sai ka tarar 'ya'ya sun zubo, abin ya baka mamaki. Wani kuma za ka zo ka tarar a cikin bishiya ɗayan ne, yana da ɓangaren namijinsa, yana da ɓangaren mai macensa, a haka yake haɗuwa sai ya samar da 'ya'ya. Kun san wa yake amfana da 'ya'yan nan da yake samarwa? Wallahi ba shi ba ne, ɗan adam ne. Ya zubo da 'ya'ya masu bila adadin, ɗan adam yana tsanta yana ci. Wani ma in abin ya bashi haushi sai sare bishiyar, domin kawai ya ɗebe mata 'ya'yanta, ya kashe ta, ya ɗebe 'ya'yan. Kuma ƙarshe itatuwar kuma ya je a matuwo da shi. Kuma duk da haka Allah bai ce ka yi laifi ba. To amma duk wayannan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba dan adam dama ya kashe ya sauransu, wai duk bai ishi dan adam ba, sai dan adam ya zo na kashe mutum dan uwansa. Kun ga jahilcin dan adam ko? Allah ya sauke, Allah ya sauke. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana nan, yake cewa wa min kulli samara ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi laylan nahar. Allah na shigar da wato ainihin dare cikin yini. Muna cikin dare kawai sai ka zo ka tara yini ya zo. Lokaci a hankali a hankali, wani lokacin ana cikin yini sai ka tara dare ya taho. Dan adam yana buƙatar yini, Duniyar ba a baka ita lokaci ɗaya ba. Ka san duk abin da aka baka shi haka kawai shi kaɗai, wallahi sai ya ginshe ka. Shi yasa da an bar ɗan adam cikin dare ne kaɗai muke da shi, da daren ya ginshe mu. Da an bar mu cikin yini har abada, da yinin ya ginshe mu. Sai aka zo duk a cikin awa 24 sai aka dinga yi wa ɗan adam canji da masanyi. Sai a shiga cikin yini sai ya ɗan rayu a ciki, sai kuma a shiga cikin dare sai ya samu nutsuwa da hutu. Haka ake wa ɗan adam, kuma haka ake masa har ƙarshen rayuwarsa. Wani guraren sai ka tarar daren ya fi yinin yawa, wani guraren kuma ka tarar yinin ya fi daren yawa. Wasu kuma a shekara ake raba masu biyu, sai a yi wata 6 ana dare, sai kuma a dawo a yi wata 6 ana mi ana yini. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu. Duk da haka ɗan adam yana buƙatar canjin rayuwa. Daga nan in yana da hankali sai ya fahimci me ake karantar da shi, cewar duk a rayuwa ka yi ƙoƙari ka ringa ɗan ba ɗan adam ɗan canji. Ko da kana da iyali mace, a ce kullum tuwo, yau tuwo da kuka, gobe tuwo da kuka, jibi tuwo da kuka, wata ran dai ka doki ƙirji a yanka zabo. Ka doki ƙirji ka je ka samu zabo ko a daji ne, ka je a kamo na halal, ka ce yau zabo za a yanka, ka ce a ci zaɓen da tuwo. To sai ka zo ka tara an dan samu dan mai canji. To dan adam yana buƙatar canji a rayuwarsa. Shi yasa Allah ke cewa yughshil lailan nahara, yana shigar da dare cikin yini. Dan dan adam na buƙatar daren, yana buƙatar yini. Ana cikin yini sai ka tara kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wa dan adam dare sai ya huta. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna fi zalika, lalle kun ga a cikin wannan la'ayatin, Allah ya ce akwai ayoyi liqaumi yatafakkarun, ga mutane masu tunani. Mai tunani, amma wanda bai da tunani ba zai gane abin da ake faɗa ba. Wanda yake da hankali ya gane maganar ƙasar ba ta ƙare ba. Tunda an ce ku yi tunani, idan kana so ka yi tunani sai aka ce to ga wani abu nan gaba wanda shi kuma zai ƙara taimaka muku wajen ka fahimci ita ƙasar da ma mecece ta kunsa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fil ardi.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah yake cewa fil ardi, kun ga a cikin wannan doron ƙasan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, ba kai ka halicci abin ba, Allah ne ya halicce ta. Cikin doron ƙasan Allah ya ce akwai qita'un mutajawiratun, akwai ajza'ul ardi waɗanda suke da alaƙa da guda mutane mutalasiqati, suna da alaƙa da juna kamar maƙota ne. Zaka ga ga wannan ƙasar, ga kuma wannan ƙasar, ga wancan ƙasar, duk ƙasa ce amma ƙasa daban-daban. Wata ƙasar wallahi ruwa kawai take iya ɗauka, wata ƙasar tana iya ɗaukar tsirrai iri-iri, wata ƙasar za ka same ta ƙasar faƙo ce, ba ta ɗaukar ruwan kuma ba ta ɗaukar tsirrai. Wata ƙasar za ka zo ka tarar iya ciyayi ne suke iya rayuwa a cikinta. Wata ƙasar za ka tarar tana haɗuwa da ciyayi da kuma tsirran da kuke buƙata, sai a nome ciyayin sai a bar tsirran domin rayuwar ɗan adam. Wata ƙasar kuma sai ka zo ka tarar wallahi iya abin da kake buƙata ne ke fitowa a cikinta, amma abin mamaki shine ciyayin ba sa iya rayuwa a ciki. Wata kuma sai ka mata wahala. Allah yake cewa abin mamaki duk wannan na cikin doron ƙasa, kuma kun san waye abin? Allah. Allah ne ya yi shi wannan, Allah ne ya yi mana. Ga ƙasar nan kana kallo mutajawiratun, a guri ɗaya suke amma sun haɗu da juna. Wannan ƙasar da wannan ƙasar da wancan ƙasar da wancan kuma kowace daban ce. Sai ka ga ga ƙasa ta haɗu da wannan, wannan taɓo ce, wannan ja ce, wannan gata nan, wannan sai a ce albasa za ta fito a nan gurin, wannan a ce gurin nan zai kyau da tumatiri, wannan a ce zai kyau da kaza, kuma ƙasar tana guri ɗaya ne. Kan nan sauran ka je ka yi tunani, kada ku manta an ce inna fi zalika la'ayatin liqaumin me yatafakkaruna. Ka je ka yi tunani ka fahimci me ake nufi da wafil ardi qita'un mutajawirat. Wannan ƙasar akwai rassa, akwai wato ainihin ajza'ul ardi waɗanda yake mutalasika suna haɗa da juna. Ka je ka yi tunani a kansu, ka fahimci me ake nufi da wannan, ka fahimci ƙasar nan fa iri-iri ce. Shi sa wani lokacin ba za ka zo ka ce kai dole sai ka shuka masara a gurin nan ba, akwai inda masara ba za ta yi ba.
Domin ita ƙasar ƙiɓa mutajawiratin, akwai wato yanki yanki ne, sun dai haɗu da juna ne, amma kowane yana yin aiki irin nashi daban. Amma fa inna fi zalika la ayatin liqaumin ne yatafakkaru. In kana da tunani da hankali kuma sai ka gane. Shine Allah yake cewar wajannatun, kan nan kuma akwai wato ainihin lambuna. An kira ta da suna janna saboda tana ɓoye wanda yake cikinta. Shine a samu dausayi da yake da tsirrai dogaye, kan nan kuma ga yabanya ta mamaye ko'ina. Idan da ɗan adam zai shiga ciki, wanda yake waje ba zai ganta ba. Shi a kira ta janna. Ina fata an fahimta. Kun ji a cikin Qur'ani da yake cewa antum ajinnatu wa iz antum ajinnatu fi buduni min ummahatikum, lokacin da kuke ɓoye a cikin me cikunan iyayenku. Da haka sai Allah ya kira ta da suna janna don tana ɓoye wanda yake cikinta. Lambu ne ake nufi a cikin wannan ƙasar mutajawiratin. Ya ce kuma za ka samu wasu kuma akwai aljannatai ne, lambuna ne min a anabin, na inabai iri-iri. In muka ce da ku min a anabin, ba a ce da kai min inabin ba, min a anabin, inabai iri-iri, tsirrai iri-iri, ya danganta ga irin kai abin da ka kira shi inibi a cikin fassararka. Amma dai abin na da yawa. Wa zar'un, kan nan kuma akwai sauran shuke-shuke a wasu wanda kuke da buƙata. Wa nakhilun, akwai kuma wato ainihin dabinai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dabinai Allah ke cewa sinwanun, akwai wanda yake mujtama'a, a haɗe take da yawa, amma tana da asali guda ɗaya, shi muke kira sinwan. Akan ke cewa al'ammu sinwa abihi, sai a ce a amminka kamar asalin babanka ne ga baki ɗaya, daga asali, daga tushe guda ɗaya ciki. Za ku iya samun dabino, gashi dabino, har dabino da kake kallo sai ka tarar ya fita da zangarniya na dabine kusan guda 10, wani guda 5, amma asalin me guda ɗaya ne, shi muke kira sinwano. Abin mamaki ne ai, dabino ɗaya ka shuka, amma kuma sai ga dabino kusan guda 5 sun fito a ciki. Sai ke cewa irin dabino kana iya samun wannan, ba kai ka fito da abin ba, Allah ne. Allah ke cewa wa gairu sinwan, wa gairu sinwan, akwai kuma wanda shi kuma ba sinwanin ba ne, ba yawa gare shi ba, shi asali ɗaya ne kawai. Zaka tarar dabino ne ƙwaya ɗaya ya ware shi kaɗai, wayannan su suka fi yawa ai. Sai ka tarar shi dabino ne shi kaɗai gashi ya ware, duk kuma a wannan doron ƙasar. Kun san me? Yusqa bi ma'in wahid, ruwa ɗaya ake shayar da su shi, ba bambancin ruwa kam. Da wannan dabinan da ya zama sinwan, da wancan dabinan da ya zama gairu sinwan, da kuma wancan zar'i, da kuma wancan a anab ɗin da muke magana na inabai, da kuma dukkanin abin da ka faɗa kam na tsirrai, ana shayar da su da ruwa ne guda ɗaya. Kuma wannan ruwan daga ina ke saukar da shi? Daga sama ne. Allah yake cewa yana saukar da ruwa mai arziki daga sama. Arziki ne Allah yake saukarwa daga sama, daga wajen Allah yake. Wannan ruwa kuma mai tsarki ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine waɗannan bishiyun suke sha su rayu. Shi kenan, shi suke sha su rayu. Amma abin mamaki, abincin ɗaya ne, wani lokacin ma ƙasar ɗaya ce, inda aka shuka su guda ne, ruwan ɗaya, abin da suka ɗiba daga cikin ƙasa gabaki ɗaya iri ɗaya. Allah yake cewa wani faddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, muna fifita sashenta akan sashi wajen ci. Sai ka tara wannan ya fi wannan daɗi. Me ya faru? Wannan ya fi wannan daɗi, me ya faru? A to, ko ‘ya'ya kake da shi, za ka samu ‘ya'ya guda biyu, duk naka ne, kai ka haife su, maniyi ɗaya, ƙwai ɗaya na mace ya samar da su, ‘yan biyu ne ma, daga nan aka haife su, aka ba su tarbiyya iri ɗaya, makaranta iri ɗaya, komai iri ɗaya, wannan daƙiƙi, wannan mai ilimi. To ya faru? Wannan ɗan sanda, wannan ɓarawo. Sai kar ka tafi ka to wai me ya faru? Allah yake cewa aikin namu ne. Aikin nawaye? Namu ne, ba naka ba ne. Domin ka fahimci yadda Allah yake yi, yake cewa wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukli, mu ne muke fifitawa sashen ta akan sashi wajen ci. Shi yasa zaka tarar gashi ruwan iri ɗaya ne, tarbiyyar iri ɗaya, komai iri ɗaya, duk abin da kai a gonar iri ɗaya, amma in ka ci wannan mangwaro ɗin sai ka ji tana da zaƙi, in ka sha wancan sai ka ji ta da bauri, kuma mangwaro iri ɗaya ne. Wani lokacin a cikin bishiya ɗaya za ka fito da 'ya'yan, sai ka tarar akwai mai daɗi, akwai kuma mara mai Daɗi, wani da kaɗanci sai ka ji ba daɗi ma sai ka yar. Kuma ka san wani abu, wanda ka yar ɗin na akwai kuma wata dabba ko wani mutum, shi kuma duk duniya ita yake ganin tafi komai daɗi. So shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai fito ya faɗa maka ya ce da kai a'a, wancan ɗin ya fi wancan daɗi ba, a'a, ya ce ɗayansu ya fi ɗaya. Da haka ya danganta ga kai ɗin. Wani zai ci da kai shi ya fi son mai baurin, shi ne daɗinsa. Wani ya fi so mai zaƙi, wani ya fi son busasshe, wani ya fi son ɗanye, wani ya fi son ɗaci, wani ya fi son bauri, wani kuma ba ya son komai. Ko ba kai saka ce da shi don me yasa ba, a shi haka yake. Al'amari ne na Allah. Duk wannan yana nuna mana wayewa Allah. Duk Allah ne wannan, ba wani ba ne. Wannan Allah shi ne manzon Allah ya kira mu ya ce mu bauta masa. Wannan Allah ne aka ce mu bauta mara ai. Shi yasa idan mutum yana bayani akan Allah sai mu ce da kai a'a, ka ko fahimci Allah da ake magana a kansa? Wannan shine Allah da ake bautawa. Wannan shine Allah wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mana bayanin kansa. Yace yana fifika sashe da sashe fil ukuli. Allah ce inna fi zalika, ya ce kun ga a cikin wannan abin, ya ce wallahi la ayat, akwai ayoyi, li qaumi ya aqilun, ga mutane masu hankali. Yanzu an yi abubuwa guda biyu. Wancan sai Allah yake cewa inna fi zalika la ayatin li qaumin me yatafakkaru. Nan kuma aka ce inna fi zalika la ayatin li qaumin me ya'qilun. Akwai tunani, akwai kuma hankali. Idan ka rasa su ka samu matsala. Shi yasa a matsayinka na musulmi babban abin da kake buƙata a rayuwarka shine ya zan kana da hankali kuma kana da tunani. To kan nan kuma ka gane da hankali da tunani, wallahi in kaga ka same su ka sallama wa Allah ne. Shi sa duk inda mutum ya kai da wayo a duniya da yayi baran-baran da Ubangiji sai kaga ya zan dolo. Duk yadda yake da iliminsa kuma aka zo aka ci shi yanzu bai yarda da Allah ba, wala da ka fara mu'amala ne daga wannan shi kuma dolo ne, domin an raba shi da hankalinsa. To kenan da ni da kai da wancan gaba ɗaya za mu iya zama masu hankali daga ran da muka sallama wa Allah komai. Ka zama mai cikakken hankali idan ka sallama wa Allah Tabaraka wa Ta'ala komai. To kuma ba wanda ya kai ka hankali da wayo. Shi sa duk lokacin da kake so ka yi mu'amala da mutum sai ka tambayi kanka, wai me Allah ya gaya maka kai? To lokacin da kai hukunci duk duniya sai sun yadda mai hankali ya yi hukunci. Amma lokacin da ka zo ka ce za ka yi amfani da san me zuciyarka, ita kuma son zuciya Ƙur'ani ya mana bayananta. Wa amma man tsaga wa asar la hayatar duniya fa innal jahima mi wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wancan yayi dagawa, yayi dagawa, ya kuma fifita rayuwar duniya. Za ka ce ka bar shi mako masa wutar jahannama. Wancan kuma ya ji tsoron ya tsaya a gaban ubangijinsa kuma ya danna zuciyar ya hana ta yi abin da ranta ke so. Shi wannan shi kuma zai shiga aljanna. Idan ka ga ɗan adam ya zama mai hankali, wallahi duk inda hankalinsa ya ci karo da abin da Allah ya ce yana aji hankalinsa ne ya karɓa da Allah. To daga nan guru ka zama cikakken mutum, daga nan ka zama mai hankali, daga nan kuma ka fahimci kanka, daga nan ka fahimci duniya, daga nan ka fahimci lahira. Baka zama wa'yancan ba ya alamu na zahira min alhayatid duniya. A'a, kai ka fahimci gabaki ɗaya ne, ka fahimci duniya, ka fahimci lahira. Don haka addu'ar ka kullum rabbana atina fid duniya ne hasana wa fil akhirati ne hasana wa qina azaban me nar. Kaga wannan addu'ar guda uku ka cinye komai, cinye komai. Allah a duniya ka ban mai kyau, shi ne ma'ana a duniya Allah ka ban mai kyau, yi mun mai kyau Allah. Allah a lahira shi ma ka yi mun mai kyau. Kuma azabar wutar jahannama Allah ka kare ni ga shigarta. Allah kar ka sa in shiga wutar jahannama. Malam ka ci nasara.
Allah sa wannan ita ce addu'ar mu, kuma Allah ka ansa mana. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 5 a cikin suratul Ra'adi, inda Allah ke cewa in ta'ajab, in kai mamaki, to sai mu ji waye mai mamaki. Za mu ji masu mamaki.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaki malam tare da alarama.
Amin.
Allah ya saka da aljanna da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin ɗora waya akan Alkur'ani, mushafi kenan?
Babu laifi, zamanin ya riga zo da shi, ba za mu ba. Idan baka ɗora waya ba, wani abu zai hau. Da haka ka ɗora waya a cikin Alƙur'ani, kuma da Allah ka bi wayarka a hankali, tunda ka san akwai Ƙur'ani a ciki, duk wani kwamacala kada ka yarda ya shiga cikin wayarka. Kannan ku gane waya kusan kala biyu ce: akwai abin da shigowa yake fita, akwai kuma abin da dawama yake a cikinta. Kai da kake da waya ka san da wannan. Akwai abin da ka ajiye shi, akwai kuma abin da shigowa ne yake yi. Wala Allah kana da pages na labarai, ba abin da ba zai iya shigowa ba, amma in ya shigo zai fita ne. Idan kuma ka sa Ƙur'ani, shi ma idan ya shigo zai dawwama ne a cikinsa, domin dama ka ajiye shi. Haka babu laifi insha Allah. Kuma ina kwaɗaitarwa ma shi Ƙur'anin a dinka sanya shi a waya sosai. Ya kamata a ce ana jin shi, musamman abin da muke kira, akwai yadda me kuke kira wannan abin, wannan na wajen na fuskar wayan nan?
Wallpaper ko Screen saver.
Wallpaper kuke fada? Screen saver ɗinka ya zama ayoyin Ƙur'ani ne, yana tuna maka da wani abu. Duk da ka ɗan buɗe sai ka tarar ka ji wani aya ta Ƙur'ani. Akwai wanda na je na bada shawara kwanan da muka je Gombe, ya ce zai taimaka wa ɗan adam wajen hadda Ƙur'ani ma ko sauransu. Ayoyin da kake so ka haddace, ka sanya shi kullum a screen saver ɗinka. Duk da ka ɗan buɗe wayarka sai ka ga su ne a gaba, sai ka karanta. Haka waya yana da amfani sosai, amma da Allah a yi amfani da ita ta hanyar da ya dace. Na.
Shi tambayar ina tunani yana nufin ɗaura ita wayar akan mushafi.
Babu laifi, babu laifi.
Sai tambayar shi ta biyu ya ce, ya halatta wankan janaba da sabulu?
Bai ba shi bane abin da muka tara ana yi ba. Da haka idan mutum ya sa sabulu a jikinsa, ya mamaye jikinsa, kan ya zo ya wankan janaba daga baya yi. Amma ka zo kana yin wankan janaba da sabulu a cakuɗi, ba zan baka wannan shawara ba. Da haka abin da ya fi dacewa, mu yi abin da muka yi mana. In muka yi ba wani musu, babu jayayya. Idan ka zo za ka wankan janaba kuma babu sabulu, sai ka ɗauko buta, ba buta ba ne? Kai bismillah, ka wanke abubuwa, kai alwala, ka zuba ɓangaren dama da hagu, ka wanke, ba shi kenan an yi wankan janaba ba da niyya? To kuma sai an ɗauko wasu abubuwa ya zama wahala. An gane me nake nufi? Ka yi wankan janaba, tunda ka matsu sai ka sa sabulun, bayan ka yi wannan sai ka sa ni sabulu, ba za ka zo ka ƙara tambayan nan ba. Akwai abubuwa waɗanda yake ɓangaren malamai za su ta bugawa, wannan karatu ne. Amma mu da ni da kai wanda so muke mu samu na ibada, an gane, da Allah abinmu da abin da za mu samu na me, na ibadar mu. Mu dai samu ruwanmu mai tsarki wanda babu sabulu ne a ciki, sai mu zuba a jiki, sai mu wankan mu na me, na janaba. Kan nan sai mu zo mu wankan me, sabulu din. Shi kenan, babu komai. Wannan tuntuni muke ba mu mutu ba, bata kuma taɓa karya wani ba. To mu ci gaba mana. Kan nan ban hada kuma ka fatoyin malamai da suke, Allah musu albarka. Su malamai sun yi karatu aiko, sun san da abin za su shiga nan gurin su fita saboda abin nan. Amma mu kuma a bamu na ibada, wanda in mun yi sai mu ce hankali ya ne ya kwanta. Da Allah a yi haƙuri da sabulin na.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Don Allah malam, a yi faɗakarwa wa masu keke waɗanda suke bari ana manna masu stika na tallan church programs, don wasu suna yarda ne saboda ɗan kuɗin da ake basu.
To ina kallon wannan abin a ƙarara take. Kai yanzu za ka wai gari a ce kai kake tallata cewa ana rarraba, kai kake tallata wannan. Ina ganin abin ba daɗi a ce kai ne kai kake tallatawa, an ɗaura maka talla Allah rarraba wa Allah da muka gama bayani a kansa yanzu, kuma a ce kana tallata wani. Ina kallon ka ba a hankali. An gane, ɗan abin da kake so ka samu ba wani abu bane. Kada ka zama cikin wancan mutane ka ce liyashtaru bihi samanan mi Qalila.
Qalila.
Saboda dan wani abin da aka samu sai ka manta da lahirarka, sai ka zo kana tallan wa'annan abubuwan. To me za a baka in ka samu? To da ka samu sai aka yi Kuma abin mamaki, kayi tallan kana keke napep, kuma yanzu ka gama tallan har yanzu kana keke napep. Gane da ke nufi? To kaga babu wani ba ma riba ba a duniya ma baka ci ribar ta ba, balle lahira. Da Allah abu a hankali kuma a daina, dan Allah a daina.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, amin ya rabbi. Tambaya ta ita ce, ya ake fitar da zakan properties, plot of lands, wanda aka saya don sayarwa?"
Ya zama cikin urudu tijara kenan, kamar bayani na Umar ibn Khattabi. Idan mutum ya samu wannan, zai kimanta shi ne a kimar da yake a wannan lokacin, sai ya fitar masa da zakkansa kashi 1 bisa 40.
Sai tambayar shi ta biyu ya ce, akan maganar li'ani, idan an yi, shin ana nufin ma'auratan sun haramta da juna har abada ne, ko idan matar ta sake wani aure ta fito, tsohon mijin nata zai iya aurenta? Jazakallahu khairan.
Kai kanka ba za ka ba da shawara haka ba. Ku zo gaban coci ku tsitsine a wannan gaban masallaci ko kuma kotu ku tsitsine a junanku albarka. Ita ta tsine, kai ka tsine, an riga an raba. Ana yi ai tafriki ake a malikiya, an riga an fara tsakaninku, ba ku ƙara haɗuwa kuma. Shikenan sai a yi haƙuri. Idan kuma kaga ba za ka iya wannan ba, ka yi haƙuri ka yafe mata tun kafin aji.
Sai wannan
Don wannan li'ani fa ishu ne da an zo kotu. Ita ta tsitsine a kanta albarka, kai ma ka tsitsine a kanka albarka idan ƙarya kake. Ta ka roƙi fushin Allah aka, ita ma ta roƙa, kuma ku dawo ku haɗe a ina? A'a, da kun yi wannan sai a tafriki tsakanin kowa ya je ya kama gabansa.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, ita jarabto da Allah yake jarabtar ɗan adam, dole sai yana aikata laifi ne Allah ke jarabtar shi, ko Allah na iya jarabtar ɗan adam ko bai laifi?"
Kowa na jarraba shi. Ai Allah tabaraka wa ta'ala jarraba kowa. Allah ya ce kuna ganin kawai za a ƙyale ku haka kawai ba a jarraba ku ba ne? Ai sai an jarraba ku. Har annaba sai da aka masa jarrabawa. Hatta ya kula rasul wallazina ma amanu ma'ahu matami Nasrullah.
Nasrullah.
Su ma sai da aka jarraba su, aka ce can wayanci, aka ce masatumul ba'sa wa dara wa zulzulu, duk jarrabawa ce. Babu dan adam da zai rayu a duniya babu jarraba. Kai idan Allah na san mutum ma fi jarraba shi. Ya zo cikin hadisi ingantacce, manzo yake cewa wanda Allah yake buƙatar sa da alheri yusib minhu, sai a fi jarraba shi domin Allah na kaunarsa. Da haka su waɗanda suka fi kowa fuskantar jarraba ma annabawan Allah ne. Da haka akwai jarrabawa sosai. Allah ya jarraba ka malam. Malam, akwai jarrabawa, Allah zai jarraba ka. Kawai dai ka yi ƙoƙari ka ci wannan me jarraba. Sai dai a jarrabawa ana jarraba mutum da alheri, ana jarraba mutum da sharri. Ku gane muna bayani akan jarrabawa kuma mutane sun ɗauka wai kawai ana nufin wai Allah zai jarraba ka da bala'i. A'a, ita kanta alherin jarrabawa ne. Allah ya baka kuɗi jarrabawa ne. In Allah ya baka mulki jarrabawa ne. In Allah ya ɗora ma talauci, Allah ya yi, jarrabawa ne. Ta haka duk abin da ka samu a duniya jarrabawa ne. Ba ku ji ba, ita kanta mutuwa da rayuwa, Allah zai khalaqa al-mauta wal hayata, sai ce me?
Liyabluwakum.
Ayyukum ahsanu amala. Da haka ita kanta mutuwa da rayuwa kaf jarabawa ne. To shi sa aka ce kai kuma ka ci wannan jaraba, ka ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, ka ce lillahi min Rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana min Kaga duk waɗannan kai zaka faɗa ka ce to duk abin amma kenan rayuwar gaba ɗaya jarabawa ce.
nusuki rabbil alamin. awwalul muslimin.
Da kar ka ji ka cikin wani ne ka ɗauka ba jaraba ka ake ba. Allah ya baka aure, da baka da aure, wallahi jaraba ka ce. Sai a baka. Allah ya baka tsinanniyar mata, jaraba ka. Allah ya baka tsinannen miji, jarabawa ce. Allah na baka. Haka ne? Mace kakkarfa mai dukan maza, Allah ya baka jaraba. Baki ke ma shi ma duk jarabawa ce, jarabawa iri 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 iri. Wanda bulun bil khairi wa sharri mi fitna. Akwai jarabawa iri iri Allah yake faɗa. Gashi nan za a ga an jaraba mutum ka kasa gane wasu abubuwa. Lafiya jarabawa ne, shi kanshi rashin lafiya jarabawa ce. Duniyar gaba ɗaya mai ce ce?
Jarrabawa.
Jaraba ce. Da haka babu magana wai kai mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Malamai, Allah ya sa mu ci jarabawa da Allah ya ɗaura mana.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam, menene hukuncin matan da an biya sadaki kuma tana soyayya da wani namiji? Shin ina da hurumin na hana ta ko sai bayan auren?"
Me an biya sadaki? An biya sadaki kawai kuɗinka ake so aka karɓa. Domin isha aure dole sai ya bi ta urfi na mutane. Mace bata zama matarka ba har sai an ce an ɗaura maka aure da ita. Da haka an biya sadaki, an karɓi kuɗinka ne. An karɓi kuɗinka. Kuɗinka aka karɓi.
Sai dai kawai ita shari'a an hana mutum, an ce la ya khudubu ahadukum ala khidbati Akhi.
akhi.
Wato ba za ka nemi aure akan neman auren dan uwanka ba, sai idan ya maka izini ko kuma ya bar neman auren, kamar inda manzon Allah mana bayani. To tunda yanzu kai har an karɓi wani abu a wurinka, ina ganin Allah nufin an me, to kaga ita ma bai halatta ta zo ta ce za ta kuma je gurin wani ba. Amma tana da dama ta ce ta fasa. Kawai ta zo na ta ce kai ka fasa. Daga ran da ta ce ta fasa, shikenan, za ta iya neman wani. Kawai wani ya zo za ta saurare shi dan ta fasa, kai kuma ka zo ka karɓi me?
Kuɗinka.
Kuɗinka. Shikenan. Za ka kada ku ɗauki wannan abin da ake biya wai in advance sadaki matsayin ba aure ba ne, ba komai ba ne, kuɗinka aka karɓa kawai. Na.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ranar Juma'a lokacin da liman yake huɗu ba, 'yan agaji suna yawo akan mutane kuma suna sa mutane magana, bayan kuma an ce in liman yana huɗu ba ba a yin magana. Malam, dan Allah a ja hankalinsu akan hakan."
Ba magana jan hankalinsa akwai ba, akwai matsaloli. Bari in fito da shi a fili. Ka sa ani maliman ne.
Na'am.
Wato yadda abin yake, ba mu da culture ɗin taimaka masallaci ne irin ba tare da an abin nan ba. Bari in ɗauko mana misali a masallacin. Akwai lokacin da wasu suka zo suka same ni suka ce, "Malam, ya kamata in ana huɗu ba kada a je a kewaya." Muka ce to shikenan, gaskiya abin ya bani sha'awa. Na ce gaskiya haka ne. Da haka sai muka bada directives, muka ce to in ana huɗu ba kada a kewaya, a bari sai kafin huɗu ba sai a me?
Kewaya.
Sai a kewaya. Bayan huɗu ba kuma sai a me?
Kewaya.
To a cikin abin da ake samu, sai da aka rasa more than 90% na kuɗi, saboda abin da muka fahimta shine jama'ar kawai gab da huɗu ba suke zuwa, ana idar da huɗu ba kamar sun saci takalmi suke fita. Da haka al'ummar tamu ce, kuma masallaci dole ana so a yi wannan ɗinsa. Ita kuma al'umma ba ta da culture na tsayawa. Yanzu da za a so a sa me ake kira Kuɗi a nan gefe, wala za ka yi mamaki in an gama za a zo a bubbuɗe su ba aka samu wani abu.
Abin neman taimako.
Amma wani aka ɗan wuce ta gurinsa ɗin na aka ɗan wuce, sai a ce to a ƙaramin kalla. Shi yasa lokacin za ga masu wuce, wani in ya wuce sai ya kuma dawowa sai ya kalle ka, in ya wuce sai ya kuma kallon ka. To kai kuma lokacin sai ka ɗan ji ko ya ma ɗan daman da barin ɗan sallame shi. To mu ka yi haƙuri, ka yi don Allah. To amma shi ma masallacin suna buƙatar ta rayu. An gane me nake nufi? Saboda abubuwan da ake a masallacin yana da me?
Muhimmanci.
Yana da faɗi. Amma tabbas kan babu daɗi. Sannan dole za a yi musu abin da waɗanda suke abin da su daina sa mutane su yi magana. Wanda yake huɗu ba a magana da shi, amma liman zai iya masa magana. Kuma duk wanda ya aiki a masallaci ya zama umarnin liman ne, bai zama laifi ba. Shi yasa liman zai iya zuwa yana huɗu ba ya kira ka ya ce, "Wane, tashi, me yake faruwa?" Ai manzo Allah ya yi ana sallah yawa wani magana, sallallahu alaihi wasallam. Ana huɗu ba kai wa wani magana, ya haƙuri, ba ana sallah ba, ana huɗu ba yawa wani mai Magana, sallallahu alaihi wasallam.
Magana.
Kuma abin da kuma ana huɗu ba wani ya zaga wata ƙofa ya ce, "Ya Rasulullah, fa akwai matsala." Ya ce, "Wallahi tallahi abubuwa sun samu matsala, ba ruwa, kaza kaza, kamar adda." Ya ce to, ya daga hannu ya adda, ba shi ne aka yi ruwa ba sai da sati ya dawo. Kuma mutumin ya kuma dawowa ya leƙa ya ga ya Rasulullah, fa ruwan ya yawa. Ka san addu'a ce ta manzanni, ba irin wanda muke tunani ba. To kuma ana huɗu ba ne duk ake wa'annan. Ina fata an fahimta. Zaka shi liman yana da hurumin ana huɗu ba yayi wa mutum me Kuma kana da hurumin in ana huɗu ba kai wa liman magana.
Magana.
Yanzu misali kamar lokacin liman yana kan mumbari kuma rana ta yi me yawa a waje, an fara faɗuwa, kuma shi liman na jikin AC, bai san ana babu laifi. "Salamu alaikum malam, akwai fa zafin rana da yawa a waje." A to shi kenan, ba ko sai liman ya katse me?
Hudu ba.
Hudu ba, sai ai sallah. Ba cin mutunci ba ne, haka ake so, shi ne addinin ai. Wani lokacin kuma tun da shi liman din ga ɗakin ga sauransu, ana ruwa ma bai sani, yana ta huɗu ba, yana ta ita kulla. To kuma mutane na waje su kuma su sun san ba akwai matsala, ana ta gudu. To sai a ce liman fa ana an fara ruwa, duk babu laifi. Amma haka kawai mutum ya yi magana a huɗu ba, babu gaskiya, haramun ne. Kuma ka yi wa mutum magana yana ana huɗu ba, shi ma haramun ne. Ka ce da ɗan uwanka ma ya shiru a lokacin huɗu ba bai dace ba. Da haka waɗanda suke neman taimako su dinka zagayawa ɗin, amma su daina wa mutane mai Magana.
Magana.
An gane? Kai kuma ka yi ƙoƙari in aka wuce gurin ka ɗin sai ka ɗan sa wani abu, zai dawo ba. To amma in aka wuce ya kalli fuskar kan tsaf, sai ga ya kamata a ce ka sa kuɗi. An gane? To kuma sai ya wuce ka, sai kuma ya kuma dawowa. An gane? Ku gane wannan, ina so ku fahimci yanayin ne, ba wai ana nufin abin da ban ce da ku abin da yanayin ne. Idan baka managing din masallaci, ba za ka fahimci wannan abubuwan ba. Gaskiya managing masallaci na da wahala, yana da wahala sosai. Yanzu ko yanzu nan muna cikin abin da ɗin nan, sai aka ci he ga wuta ta ba da mai pop a nan gurin. Kuma kun san matsalar da ke faruwa? Ina ganin tun da aka yi masallacin da har yau tana da matsalar wuta, amma ba a da resources ɗin da za a iya canza mata mai wiring gaba ɗaya. To amma masallacin nan ka ga ya daidaita, sai an canza duk wiring ɗinsa. To amma resources ɗin, to da haka kullum a manage ake, a manage, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Yanzu ma na faɗi saƙo, wani ya gane to.
Ya yi zuciya. Lokaci ya yi dai amma.
To an ce lokaci yayi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Gabanin a watse, ga su waɗannan stations.
Bismillah.
Ga wuraren da za a saurari tafsiri ko a kalla. A Abuja dai akwai Rahma FM nan Abuja kenan, ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12 suke sawa. Sai kuma Kaduna akwai Karama FM 92.1 Radio Nigeria, ƙarfe 7:30 zuwa 8 na dare. Sannan akwai Precious FM da ke Lafiya 102.5, ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3. Sai kuma akwai Gamji FM radio station da ke Gusau, su kuma ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Sannan akwai kuma Gamji TV, su ma ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6. So duk wanda ya ji wannan saƙo, idan yana so ya saurara, yana iya bibiyan wannan kafafe domin ya samu sauraron karatun. Kana kuma iya faɗawa waɗansu waɗanda ba su nan domin su masu amfana. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.